Wasallam. Gudunmuwar mata a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na shirya muhadara akan wannan da yardan Allah. A nuna ma mata su ma suna da gudunmuwar da za su ba musulunci. A tarihin sun ba da gudunmuwa. Domin da muka gani waye riƙa zo musu da abinci? Ana rayuwa babu abinci? Wane mutum? An yunwa ba a yi mata lahaula. Ana gani da kyau ko? Karin magana ne na Hausawa. Yunwa ba a miki lahaula. Lahaula wala quwwatu ba ta shi. Sai an mi, sai an ci. Kenan ba dai lahaula wala quwwatun ta ishe ka ba, a'a, sai dai. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kaddara haɗuwar mu a wannan masallacin mai albarka na musu da'awati wal irshad, domin ci gaba da karatun wannan littafin nan mai albarka na Khulasatu Nurul Yaqin, a majalisin mu mai taken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine madubin rayuwar musulmi. Wannan kuma shine darasin mu na bakwai a wannan ini na 12 ga watan Rajab, hijira daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da shekarar sabuwar shekarar miladiyya 2026. In ba a manta ba, za mu tashi a darasi na 40, hijratul muslimina ila Madina, hijiran musulmai zuwa Madina. A satin da ya gabata mun ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta musulunci da karɓuwa ga wasu daga cikin mutanen Madina wanda suka yi alkawali na ba manzon Allah nasara da kuma ba addinin Allah nasara da kuma ba musulmai wurin zama idan sun je a Madina. To yanzu nan za mu tashi yadda hijirar ta kasance ta musulmai zuwa Madina. Malam ya ce, lamma alimat Quraish bintishar al-islam fi Madina. Lokacin da Qurayshawa suka sanya yaɗuwar musulunci a Madina, shaddadat al-adha ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sun tsananta cutarwa ga sahabban manzon Allah. Fa amarahum bil hijrati ila al-Madina, sai manzon Allah ya umurce su da yin hijira zuwa Madina, wal lihaqi bi ikhwanihim al-ansar, da kuma haɗuwa da ƴan uwansu na Madina. Kun gani tun yanzu sun zamanto me ƴan uwansu. Daga musulunta sun zamanto me ƴan uwansu. Kharaju min makkata khifyatan ko khufiyatan, sun hita daga Makka a ɓoye, khawfan min an tamna'ahum Quraish min al-hijra, don tsoron kada Quraishawa su hana musu yin hijira. Wa arada Abubakarin an yuhajira, shi ma Abubakar ya so yayi hijira ya je Madina. Famana'ahu ar-rasulu, sai manzon Allah ya hana sa. Fa baqiya ma'ahu bi Makka, sai ya zamna tare da manzon Allah a Makka. Kenan Abubakar lokacin da manzon Allah ya umarni a hijira, shi ma ya ɗaura kayansa zai tafiya, sai manzon Allah ya ce a'a, jira har lokacin da za a mini izini sai ka zamanto abokin tahiyata. As'ila, tambayoyi. Madha amilat Quraish ba'da an alimat bintishar bi islam al-ansari? Mai Quraishawa suka yi bayan sun san musuluntar mutanen Madina? A sun ƙara tsananta azaba ko ga sahabban manzon Allah.
Bimaza amara annabi, abin da yasa suka ƙara tsananta musu azaba, kora da hali ne suka musu, dan su tai su bar musu gari, dan ka su lalata sauran mutane. Wannan shi ake ce ma kora da hali. Bimaza amara annabi ashabahu, ni manzon Allah ya umurci sahabbansa da wannan lamarin ya faru na tsananta azaba. Amarahum bil hijra, ko ya umurci su da su hijira. Kaifa kharaju, to ya suka yi hijirar? A ido kiri-kiri, hada ban kwana suke, wani gobe za mu hijira mu tai Madina. Haka suka yi? A da ɓoye aka yi ko? Na, don saboda in sun sani za su iya hana su, za su iya azabtar da su. Hal hajara Abubakar ma'ahum, Abubakar ya yi hijira tare da su? A'a, shi ya tsaya dalilin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce al-khulasa, takaitawa. Lamma aslama ahlul Madinati, lokacin da mutanen Madina suka musulunta, balaga ahlu makkata fi ida'il muslimina biha, mutanen Makka sun tsananta, sun kai makura wajen cutar da musulman da suke a Madina. Fa amarahum ar-rasul bil hijrati ila al-madina, sai manzon Allah ya umarce su da su yi hijira zuwa Madina. Fa hajara ba'duhum fi ithri ba'din, sai wasu su suka yi hijira bayan wasu, in wasu suka je wasu je, ba kwan ba ake ba, an ga ya guda ake ba a ta, a'a, ɗai bayan ɗaya ne ake tahiya. Ana gane da kyau ko? Na. Babban darasin da za mu ɗauka a cikin wannan gaɓar shine alfiraru biddin, gudu don me? Don tseratar da me? Don tseratar da me? Don tseratar da addini. A duk lokacin da ka ji tsoron a taɓa maka addininka a ko'ina ne, wurin aikinka ne, gidan da kake zamna ne, ko'ina ne, in dai har ka ji tsoron a taɓa maka addininka, to kai ƙoƙari ka bar wannan wurin, ka gudu daga wannan wurin. Irin wannan tsoron ana son shi. Ana gane da kyau ko? Irin wannan tsoron Allah yana son sa. ‘Yan magana suka ce tsoro shi ke haifar da gudu. Eh, tsoron amma irin wanda yake na ibada ne. Kenan irin wannan tsoron in ka yi shi ibada kai. Dama Allah ya ce fafirru ila Allah. Ku tsere ku je zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kenan dai mu ɗabi'antu da haka har yanzu, ba wai sai ka bar gari zuwa wani gari ba, hatta a cikin gari guda kana iya yin hijira. Kana zama a fada, kaga wannan fadar ba alkhairin da ake sai sharri, ko kuma sharrin ya yi alkhairin yawa, tattara ina ka ina ka bar wannan fadar. Gidan haya ne kake, sai kasance gidan matan gidan jarababbi ne. Ana gane da kyau ko? Suna ma iya su yi kwantaminan matarka. Domin wannan yana iya faruwa. Matarka ta kirki, amma dalilin 'yan haya sai ta lalace. Ana gane da kyau ko? Zai iya cewa ni wannan ni ga ne ba jiyau ba. Gida biyu na bari dalilin wannan jaraba. Kuma dalilin alhamdulillah, dalilin mun bar gidan ne dan Allah, sai Allah ya canza mu da wanda yi shi ne, da wanda yi shi alheri. An muka samu inda ba mu ma san tsiyar da wasu ke sha ba. Ana gane da ke ko? Wannan shi ne kenan. Dama Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda yake tsoron Allah, Allah zai sami shi mahuta. Ko aure ka so kai dan Allah, ba wai kawai dan kaga abokanka na yi ba, dan ka kare kanka daga fadawa a alfasha, dan saboda ka san ibada ne, to wallahi komai talaucin ka in kai wannan auren sai Allah ya azurta ka. Komai ka kyautata niyyarka, komai ka yi dan Allah, komai ka sa tsoron Allah a ciki, to zaka ga Allah ya ɗaukaka ka a cikin wannan abu. Ko da ku waɗanda ba su so ba su so ba, sai a zo ma lokacin da waɗanda a da suke ƙinka su za su komowa na kusa da kai. Ittifaqu Quraish ala qatl rasul sallallahu alaihi wasallam. Ittifaqi ma'ana haɗin gwiwa da Qurayshawa suka yi akan kisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lamma ra'at Quraish anna ar-rasul sara lahu ashabun wa ansarun. Lokacin da Qurayshawa suka ga manzon Allah yanzu ya zama yana da ashabun, sahabbai, wa ansarun, da masu taimakonsa. Sahabbai, ashabun suna nuhin na Madina, na Makka, ansarun suna nuhin wa na Madina.
Yudafi'una anhu, wanda suke ba manzon Allah kariya, wa yanshuruna da'watahu, kuma suna yada da'awarsa ta musulunci. Sammamu ala qatlihi, sun kimtsa da shirya kisansa. Ana gane da kyau ko? Wattafaqu, sai suka yi ittifaki, suka yi haɗin kai, ala an ya'khudhu min kulli qabilatin shabban, akan su ɗauki kowace ƙabila matashi guda, wa yajtami'u amama darihi, sai su haɗu a bakin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza kharaja, idan manzon Allah ya huto, darabuhu darbata rajulin wahidin, sai su yi masa bugu, bugun mutum guda. Ma'ana su 10 su taru su yi masa, su kashe sa, sai ya kasance kenan su ne gaba ɗaya dai su kashe shi, kawai mutum guda da ya kashe mutum guda. Liyatafarraqa damuhu fil qaba'il, wai dan saboda jininsa ya rarrabu a cikin kabiloli. Kun san abin da suke nihi da haka? Idan mutum guda ne ya kashe manzon Allah, to an san ga wanda ya kashe shi, kenan ana iya a kashe shi. Amma in ya kasance mutum 10 ne suka kashe, kun mutum 10 kin na an ɗauko su da kabila daban-daban, kenan dan saboda mutum guda za a ce ai bai kamata a ce an kashe mutum nawa ba, mutum 10, kuma gashi ma manya daga cikin ƙabilun, kenan ƙabilun za su hana a yi, za su hana a yi haka. Kenan ƙarshen ta dai ba abin da za su nema in ba a biya diya ba. Shine dubarar da suka yi, shine ma'anar li yatafarraqa damuhu fil qaba'il, dan ya kasance jinin alhakin kisan nasa bai shahi ƙabila guda ba, ƙabilu daban-daban ya shafa. Fala yaqdiru aqaribuhu ala muharabati al-arab kullihim, dan haka in suka kashe shi, danginsa ba za su iya yaƙar larabawa gaba ɗayansu ba, ma'ana ba za su iya yaƙar sauran ƙabilun gaba ɗayansu ba. Don in ƙabila guda ce ta kashe, suna iya su ɗauki hansa, amma ƙabilu da yawa, sarkin yawa ya yi sarkin ƙarfi. Walakin Allah a'lama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai dai Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da manzon Allah bimattafaqat alaihi quraishun, da abunda quraishawa suka yi yarjejeniya a kansa na kisan shi. Wa amarahu bil hijrati ila al Madina, to a wannan lokacin sai Allah ya umarci manzon Allah na yi hijira zuwa Madina. As'ilatun, tambayoyi: mata sammamat quraishun ala qatl rasuli sallallahu alaihi wasallam? Yoshe ne quraishawa suka yi ittifaki akan kisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Aha, lokacin da suka ga yayi ƙarfi kuma yana da mataimaka ko? Ala ayyi shay'in ittafaqu, akan me suka yi yarjejeniya? Aha, ittafaqu ala qatlihi ko, sun yi ittifaqi akan kisansa. Limadha ittafaqu ala dalika, akan me suka yi ittifaqi na a ɗauki kowace kabila mutum guda ko? Hal akhbara Allahu ar-rasul bidhalika, har Allah ya ba manzo Allah labarin haka? Eh, tabbas. Al-khulasa, taqaitawa: azamat Quraish ala qatl ar-rasul ba'da dhuyu'i al-islam wal hijra. Quraishawa sun ɗauri aniyar kisan manzon Allah bayan musulunci ya yaɗu da kuma hijira da aka riƙa yi daga Makka zuwa Madina. Fa'tamaru bihi, sai suka yi wata kutungwila ta ƙoƙarin kisansa, shine i'tamaru. Fa amarahu Allah bil hijrati, sai Allah ya umurce sa da yi hijira. Darasin da za mu ɗauka a wannan gabar shine wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah. Babu wata rai da za a iya a kashe ta, babu wata rai da za ta mutu face da izinin wa? Face da izinin Allah. Ko da a ce duniya gaba ɗaya sun haɗu akan su kashe ka, in Allah bai kaddara ka mutu ba, ba za su iya ni ba, ba za su iya kashe ka ba. Domin gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa sun haɗu gaba ɗayansu, har daga cikin dangin manzon Allah akwai wanda ya halarta a wajen wannan taron da aka yi na kisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Abu Lahab. An gane ko? Ya halarta a wannan taron, wanda taro ne wanda har shedan sai da ya halarta. Ana gane da kyau ko? Su shedan su ma sai da suka damo ganwo saman kai suka zo.
Shi bai ba da shawara ba, amma dai duk shawarar da aka ba da in ya gabata gyarawa sai ce a'a ka ai. Don da aka zo ana shawara sai wani ya ce ni ina ganin mu kore shi daga Makka don mu huta. Sai shaidan ya ce a'a, domin shaidan ya zo ne a cikin siffar wani tsoho. Aka ce masa daga ina? Ya ce daga Najadu nake. Shine Hausa suke ce ma tsohon Najadu. Da an ce maka tsohon Najadu to ana nufi shaidani. Ana gane da kyau ko? To an kai ka an baro. To in aka ka shawara kaza sai ce a'a. Wannan suka ce a kore shi, ce a'a. An yi an kore shi zai iya yi ƙarfi can waje ya komo ya yaƙe ku. Abinda ko aka yi gudu shi ya faru ko? Ya ce ma haza bi ra'ayin, ma haza bi ra'ayin, ku sake ra'ayi, wannan ba ra'ayi ba ne. Wani ya ce to ni ina ganin mu kama shi mu liƙe shi sai ya mutu. Sai ce ah, ku san da yana da masu son shi a waje ba, ai sun iya yin dubara su zo su kwance shi cikin dare ba ku sani ba. Ana gane da kyau ko? To a wannan lokacin sai Abu Jahal ya ce ni ina da wani ra'ayi, a gani na mu ɗauki kowa, kowace ƙabila mu ɗauki mutum guda daga cikin ƙabilar mu haɗa su su je su kashe shi. In sun kashe shi sai ya kasance ƙabilar shi ba su iya ɗaukar honsa, tunda ƙabilun Laraba ne gaba ɗaya, kenan dole dai me za su nema? Honsa za su nema. A wannan lokacin sai tsohon Najabe ya magana ya ce to ka ji magana. Ana gane da kyau ko? To ka ji magana. Ma'ana wannan shi ne ra'ayi mai kyau. To abin da suka yi kenan. To amma da yake Allah ya ba manzon Allah kariya, ɗan magana suka ce idan Allah ya nufi zakara da cara, ko ana mazuru ana shaho sai ya koka. Ba abin da ba su yi ba, amma Allah ya tsayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kai ma da kake neman wani abu ko kake wani aiki, wasu na son su ga bayanka, ka ci gaba da aikinka, kada ma ka waiwaya su, kai dai ka nemi kariyar wa? Ka nemi kariyar Allah. Hijratul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, hijran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tawajjaha ar-rasul ila Abi Bakr. Manzon Allah ya tinkari Abubakar, ya je a wajen Abubakar, wa a'lamahu bi amrillahi lahu, sai ya sanar da Abubakar umarnin da Allah ya masa. Fasa'alahu, sai ya tambayi sa Abubakar as-suhba. Manzo Allah sai ya tambayi Abubakar da ya rake sa ya kasance shine abokin tahiyarsa. Faqala, sai Abubakar ya ce na'am, eh ya ma'aikin Allah, ai ni ma ina farin ciki da haka a ce na kasance abokinka a wajen me, a wajen tahiya. Thumma hayya rahilatayn li safarihima, sannan sai Abubakar ya shirya taguwa guda biyu don saboda wannan balaguran nasu. Wa a'tayahuma li dalilin mahirin, sai ya bayar da wannan taguwan nan guda biyu ga dalil. Abinda Laraba ke ce ma dalil shine wanda ya san hanya. Kun san a da cikin daji ko a yanzu ma cikin daji kuna iya kuɓace in dai ba hanya ke da kwai ba hitatta. Misali cikin sahara, musamman su da yake can sahara ce, a hanya babu wata alama da zai maka wanda ita ce hanya. Tahiya dai ne za a ta in ba wanda ya jima ba a cikin dajin ya san hanya. To irin wannan su ake ce ma dalil. Kenan shine sai ya ba wani wanda yake ƙwararre a wajen sanin hanya, ya ba shi wannan taguwan nan guda biyu, ya ce ga inda zai shi ya jira su da wannan taguwar. Wa amarahu, sai suka umurci wannan wanda aka ba taguwar raƙumma guda biyu ya je da su, suka umurce sa an yaji a bihima, ya zo da wannan taguwan nan guda biyu, salasa layalin, bayan dare uku, ma'ana bayan kwana uku, ila gari saurin, a wajen garu saur. Garu saur shine kogon da manzon Allah ya ɓoye. Kenan kogo biyu ake da tarihinsu, garu Hira da kuma garu Saur, kogon Hira da kuma kogon Saur. Kowannensu ko wanda suka ta yi me suna hajji ko umara suna zuwa ziyara a wajensu, duk da ba wani kayan gabas ba ne zuwa ziyara a wajensu. Ma'ana ba a shar'anta haka ba. In mutum ya ɗauke shi ma a matsayin ibada ma, to ya zama bid'a. Ana gane da ke ko? Fa fil lailati allati azama fiha ala al-khuruj min baitihi, a daren da manzon Allah yayi niyyar hita daga gidansa, iltaffa shubbanu Quraish haula darihi, Matasan Qurayshawa wanda aka sa su kashe shi sun zo sun kewaye gidansa. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi dakhilihi, alhali manzon Allah yana a cikin gidan. Suka zo suka kewaye gidan, aka sa mishi takunkumi ko? Wannan shine kenan. Ai magana suka ce ba shiga ba huta, an ba mahaukaciya gadi. An san an gane mahaukaciya? Yanzu aka ba mahaukaci ko mahaukaci ko mahaukaciya gadi, aka ce ba ka tsare muna bakin ƙofar ga, to daɗa ba shiga ba huta. Dan duk wanda ya ce zai shiga zai sheƙa lahira, zai sha kulki, wanda ma ya ce zai hito shi ma zai sha kulki. Shine wannan kenan. Da suka kewaye gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma jaa waqtul khuruji, lokacin da lokacin hotar manzon Allah yayi, amara rasulu, manzon Allah ya umurci Ibna ammihi Aliyan, ya umurci dan uwan ma'aifinsa Ali bin naumi ala firashihi, akan ya kwanta akan shimfiɗar shi. Ai mun ga Ali gidan manzon Allah ya tashi ko? Manzon Allah ya renonsa. To sai manzon Allah ya umurci Ali ya kwanta a bisa kan shimfiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga dubarar da yasa aka yi haka. Li'alla ya shukka ahadun fi wujudihi baitihi, dan kada wani yayi shakka game da cewa anya ko yana cikin gidan. Ana gane da kyau ko? Wa amarahu an yarudda amanatin nasi ila ahliha, kuma ya umurce sa da ya maida amanonin mutane zuwa ga masu su. Manzo Allah ya kasance a lokacin al'amin suke ce mishi. To duk wanda ke da wata ajiya ta musamman wajen manzo Allah yake kaita. Sai manzo Allah ya kasance musu kamar wani banki. Ana gane da kyau ko? To lokacin da zai yi hijira, tunda da ɓoye ne za a yi hijirar, to sai ya bar Ali ya ce ya kula mishi da wannan dukiyar ta mutane ya rarraba musu ita. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Thumma kharaja ala a'da'ihi. Sannan sai manzon Allah ya hoto a wajen maƙiyan nan nasa suna kewaye da gidan. Fa alqa Allahu an-nawma alaihim, sai Allah ya jefa kwana a cikin idanuwansu. Suna tsaye amma lokacin hitowar manzon Allah duk sai kwana ɗauke su. Falam yarahu ahadun, babu wanda ya gansa. Summa taqabala ma'a Abi Bakr, sannan sai manzon Allah ya haɗu da Abubakar, wasara sai suka yi tahiya hatta wasala ghara thawrin, har sai da suka yi a wajen kogon Hira, waqtaba fihi, sai suka laɓe a cikin sa. Yanda bayanin yake shine, lokacin da Qurayshawa wa'annan wa'anda aka sa su kashe manzo Allah suka zo suka kewaye gidan, sun yi ittifaki za su shiga a cikin gidan ne sa'atu sifir, ma'ana tsakiyar dare za su shiga a cikin gidan. To yanzu da suka zo, sun zo tun da wuri, kamar a ce ana isha'i, sai suka zo suka kewaye gida. Ana gane da kyau ko? Ba shiga ba fita. Yanzu sai 0R sai a dira a cikin gidan a yi abin da za a yi. To lokacin da suka zo suka kewaye gidan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama yana shirin fita. Sai ya umarci Ali da ya kwanta a bisa kan shinhidarsa. Manuwar kuma shine kamin lokacin dan koda sun leko in sun ga da shinhidar shi akwai wani akai, sai su yi tsammanin mi yana nan, sai su ci gaba da mi, su ci gaba da jira. Dan in sun leka ba su gan shi akan shinhida ba, in suka shiga gida babu shi, to kai tsaye za su hita zuwa ne, zuwa neman sa, kenan za su iya cin masa. To shine dubarar da aka yi, sai aka ce Ali ya kwanta akan shinhida, kuma ko haka aka yi. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hutu a wajen su, sai kwana ya ɗauke su gaba ɗayan suna a tsaye. Sai da manzo Allah ya ɗibi ƙasa, ana gane da kyau ko? Yana zuba musu akan kawunansu. Ana da kyau ko? Ana gane da kyau ko? Manzo Allah ya ɗibi ƙasa yana zuba akan, a wata riwayar ma manzo Allah yana zuba ƙasa akan kawunansu, yana cewa waja'alna baina aydihim saddan wa min khalfihim wa min aymani wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum wa hum la yubsirun. Fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Ana gane da kyau ko? Ɗan tsibbo suna ba da wannan addu'ar idan kana so ka yi damfara. Idan kana so ka yi damfara, wannan addu'ar ake baka. Sai a ce je kai sallah raka'a biyu, kai Fatiha, ka maimaita waje alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Ka je ka maimaita ta dubu kaza raka'a biyu, to sai ka hita.
Wannan ita ce addu'ar sa'a. Sa'a ta bala'i. Ana gane da ke ko? Ai ƴan tsibba mutanen banza ne. Kuma da dabara suke wannan abubuwan. To haka manzo Allah yana zuba ƙasa yana ne yana wucewa. Manzo Allah ya wuce ya isa a gidan Abubakar, suka kama hanya suka yi wajen kogon Saur. Suna nan tsaye sai wani mutum ya zo ya ce musu, kai, wai tsayin me kuke nan? Suka ce, a Muhammadu muke, wajen Muhammadu ne muka zo, yau za mu sheƙa shi lahira. Sai ce, to aiko ni ko ɗazu na gan shi ya hoto har ma ya ɗibi ƙasa yana zuba muku akan kai yana muku magana. Yi azama kun gan shi. Ana gane da kyau ko? Ya ce kula da bakan go ƙasa nan, ko ba suka birbita suka ga ƙasa ga tara. Sai wani ya ce, a ka a zo da gaske ne fa. Da aka ce to guda ya je ya leƙa ya gani. Yana leƙa wata taga sai ya ga shihidar manzon Allah da alamar mutum a kai. Sai ce kai ƙarya yake, wannan ƙura ce na san da aka yi dai ta zo mana akan kai. Ku tsaya dai, alƙawalin da muka yi da sai 0R, sai sa'atu sifir, sai tsakiyar dare, sai tsakiyar dare za mu shiga. Haka suka tsaya suna ta jiran gawan shanu. Ala gane da ke ko? Ai na taɓa kwatanta muku ya wannan jiran gawan shanu yake ko wancan masallacin ne. To alhamdulillah na taɓa bayanin shi. Suna ta jira sai da sa'atu sifir ta yi, 0R kin ta yi, suka buga ƙofa suka shiga. Suna shiga suna izgili. Wani har ya tahi ya daɓa yuka sai ce a'a, haba kai ma bari har mu tada shi ya ga huskokin mu nan. Ana gane da kyau ko? Ana kwarewa sai aka ga famatul kubra. Suna karewa sai suka gani, suka ga Ali. Lahiya kai, ina Muhammadu? Ana gane da kyau ko? Yace musu ai ya hita. To ina ya tayi? Ina ne ya tayi? Yace maka ya tayi. Ni dai ya ce mini ya huta. Sun so dai su bige shi, to sai guda daga cikin su ya hana. Ce ba shi muke nema ba, kuma ba ku gani yaro ne? Suka tayi. Yanzu a wannan lokacin ne sai aka watsu ana neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan cikakken labarin in muka zo a cikin littafi na gaba, ba zan gaya muku littafin ba dan surprise ne za mu bayanin za ku same shi a cikin wannan littafin. Na'am. Malai ce al-khulasa, takaitawa. As'ila, tambayoyi, ila aina tawajjaha ar-rasul ba'da an umira bil hijra? Ina manzon Allah ya fuskanta lokacin da aka umarce sa da hijira? Yawwa, wajen Abubakar. Ma fa'ala ba'da zalika? Bayan wannan me suka yi? Sun yi shiri ko? Bima za amara dalila. Me suka umurci? Bima za amara ad-dalila. Musanna ne. Me suka umurci mai nuna hanya?
طلبوا أن يجيء
Yawwa, sun bashi taguwa guda biyu akan ya je da ita zuwa gauru Thawr, bayan kwana 3 ya kawo musu ita. Fi ayyi lailatin iltaffat shubbanu Quraish hawla darihi? A wani dare ne matasan Qurayshawa suka kewaye gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
ليلة التي عزم أن يخرج.
Yawwa, a daren da ku yayi niyyar me? Yayi niyyar wuta. Ana gane da kyau ko? Su kansu ba san ma manzon Allah na shirya barin gari ba. Su kansu ba su sani ba. Kawai dai an yi gamdakatar ne, a ran da suka zo neman sa kuma a ran nan shi ma yake ne yake shirin huta. A nan Allah ya so ya nuna Allahncinsa ne. Allah ya yi Allahn nasa. Ana gane da kyau ko? Ba ma guje ya isko biri a mace a gonarsa. Ana gane da kyau. Dan in a raye biri ya shiga gona, ka san babu zancen wannan gona. Dan biri in ya shiga gona, musamman in tanina. An san tanina ko? In ƴaƴan gona sun kai, to lalata su kawai zai yi. To ba ma guje ya isko biri ya mutu a gonarsa, ce Allah ya yi Allahn nasa. Dai in ba shi ba da akwai matsala. To nan Allah ya so ya nuna Allancin nasa. As'ilatun, tambayoyi, ila aina tawajjaha ar-rasul ba'da an umira bil hijra? Kai, al-khulasa ko takaitawa, ittafaqa ar-rasul ma'a Abi Bakr ala al-hijra. Manzon Allah ya yi ittifaqi da Abubakar akan yin hijira. Wa jahaza rahilataini, kuma suka kintsa, ana gane da ke ko, raƙumai guda biyu, ma'ana aka shirya abubuwan hawansu da abin da ya kamata.
Wa kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam min baitihi, manzon Allah sai ya huta daga gidansa, wa lam yarawhu, sai bu su ga manzon Allah ba, hatta wasala, har sai da ya isa, huwa wa sahibuhu, shi da abokin tahiyarsa, ila ghari thawrin, izuwa ga kogon Thawr, waqtaba'a fihi, sai suka laɓe a cikin wannan kogon. Darasin da za mu ɗauka a nan shine at-tawakkulu ala Allah la yunafi al-akhdh bil asbab. Dogaro ga Allah baya kore riƙon sababi. Me muke nihi a nan? Allah Maɗaukakin sarki yana iya tseratar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan ƙurayshawan ba tare da ma sai ya sha wahala ba, ba tare da sai ya gudu su sani ba. Amma duk da haka Allah ya nuna wa manzon Allah ga yanda zai yi. Shi ake ce ma riko da me? Riko da sababi. Kenan ko da ka dogara ga Allah, amma ka kama me? Ka kama sababi. In magana suka ce Allah ya ce tashi in tanye ka ko? Wannan karin magana yana da ma'ana sosai. Abinda ake nihi, ko da ka dogara ga Allah, ka me? Ka kama hanya, sai Allah ya kama maka a cikin kama hanya. Ka tashi, sai Allah ya kama maka. Wani sha'ir yake cewa alam tara anna Allah qala li maryami wa khuzzi ilayki aljid'a yasaqati ath-thamar falau sha'a an tajnihi min ghairi illatin janathu walakin kullu shay'in lahu sabab. Yace baka ga Allah ba, Maryam lokacin da take cikin naƙuda tana neman abinci, Allah ce mata yayi ta girgiza iccen, ta bigi iccen, ɗiyan dabino za su haɗo mata. Da Allah ya so ya ciyar da ita, da ba sai ya ce ta bigi iccen ba, kawai za ta ji ta ƙoshi. Amma da yake komi sai an bi sababi, sai ya ce sai ta yi ne, sai ta bigi icce. Ana gane da kyau ko? Shi ne wannan kenan. Talabu Quraish Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Neman da Qurayshawa suka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lamma sahat Quraish bitilka laila, lokacin da Qurayshawa suka wayi gari a wannan daren, lokacin da Qurayshawa suka nemi manzon Allah ba su gansa ba a wannan daren. Ana gane da kyau ko? Walam tajid fi baitir rasuli illa ibn ammihi, ya kasance ba su samu a gidansa ba sai dan uwan ma'aifinsa Aliyan Ali. Ishtadda hanaquhum, baƙin cikin su ya ƙara ne, ya ƙara tsananta. Ana gane da kyau ko? Baƙin cikin su ya ƙara tsananta. Eh, baƙin ciki ko sai ya kashe ɗan tsako. Ana gane da kyau ko? Akan shaho. Fa arsalu shubbanahum bisuyufi, a lokacin sai suka tura matasansu bisuyufi da takubba, wal isiyi da sanduna. Ana gane da kyau ko? Hada sanda, ban san ko mi sanda za ta yi ba. Ya ana zancen takobi, ai ba a zancen sanda ko? To kenan in babu ma takobin, hada masu sanda. Tabhathu anir rasuli sallallahu alaihi wasallam, suna neman manzon Allah fi kulli jihatin, a kowace hanya. Sun san da manzon Allah in ya hita ina za shi? Madina. Amma duk da haka ba hanyar Madina kawai suka bi ba, ta kowane bango na Makka sai da suka nema, suka diba. Dama ɗan magana suka ce in raƙuminka ya ɓace, ka neme shi hatta a cikin akurki ko? Ka san dai mutum ma bai shiga akurki balle raƙumi. To amma dai ana gane ko? Dan dai a tabbatar ko? Dan ba abin da Allah bai iya ko? Wannan shi ne kenan. Ba abin da Allah bai iya ba. Wai me yake da suna budurwa da cikin shege, aka ce mata ina kin samu wannan? Ta ce ai ka san ba abin da Allah bai iyawa. Ƙarya kike yi, ke da kika ba yi. Wa kad ja'alu liman ya'tihim bihi, kuma sun sanya wanda sun sanya ma, ma'ana sun sanya tukuici ga wanda ya zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw yadulluhum alaihi, ko kuma ya nuna musu shi, mi'ata naqatin, ana gane da kyau ko? Taguwa 100 Ja'izatan na tukuici. Taguwa 100 za a badawa na tukuici. A lokacinsu taguwa 100 kamar V8 100 ne. Ana gane da kyau ko? Kamar a baka V8 100 tukuici, to ka kwatanta shi da taguwa 100 a lokacinsu. Wai ba wai ya kamo manzon Allah ba, a'a, ko da ma ya nuna ina ne yake, za a bashi wannan. A mace ko a raye ya kawo sa, su dai buƙatar su ta biya. Ka san ko abin ya kai ƙiyayya, ta kai ƙiyayya ko? Kuma neman ya kai nema. Wa qad wasalu fil bahthi anhu ila al-ghari. Kuma a wajen neman na manzon Allah sun kai a wajen alghar, shine kogon nan na Sawar, bi haythu law nazara ahaduhum fihi, ta yanda da a ce ɗayansu ya leƙa wannan kogon, lara'ar rasula sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu, da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abokinsa, cewa da wa Abubakar. Wa ra'ahum Abubakarin fa baka. Abubakar lokacin da ya tsinkaye shi sai ya hoshe da kuka na tsoro. Shi Abubakar ba ma wai tsoron shikin ba, a'a, wa yake ma tsoro? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don abun mamaki, lokacin da aka zo wannan kogon, wannan ya tabbata a cikin sira, ba wai shafa labari shuni ba ne. Lokacin da za su shiga a wannan kogon, Abubakar ce ma manzon Allah ya jira in shiga in gani, in gyaggyara in babu wani abu duka. Da Abubakar ya shiga sai ya isko ramu na macizai a cikin kogon. Sai ya samo ƙyallaye ta toshe wannan ramin. Yanzu rami guda ya yi saura, kuma babu abin liƙe wannan ramin. Kuma gashi lokacin shiga kogo ya yi. Sai Abubakar ya shiga, ya gyara zamansa, sai ya sa ƙafarsa ya toshe wannan ramin. Manzo Allah bai ma san an yi haka ba. Sai ya ce manzo Allah shigo, ni ina ciki. Manzon Allah ya shigo. Ya ce ma manzon Allah ya aza kanshi a bisa kan katattarunsa. Manzon Allah ya aza kanshi a bisa kan katattarun Abubakar. Manzon Allah ya fara kwana, Abubakar yana zamne. Ashe daga cikin ramen an yi rishin sa'a. Akwai mugu maciji daga ciki, sai ya fara saran Abubakar. Yana saran Abubakar. Abubakar na ta jurewa har sai da ya kai ga zahin ya kai masa ya fara hawaye. Hawayen Abubakar kin ne da suka zuban ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya walka. Sai manzo Allah ya ga Abubakar na ce lahiya. Sai ce a'a, daga cikin ramin nan ne ina jin kamar ana suka ta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a a wannan lokacin, wannan dahin ya abin da suka samu suka yi dubara suka liƙe wannan ramin. Ku ji yadda soyayya take tsakanin Abubakar dawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan ne zaka zagi, zaka zagi. Wannan ne zaka ce mutunan banza? Ha? Subhanallah. Ka san duk wanda ke da wannan baya da rabo. Yace wa ra'ahum Abubakarin fa baka. Abubakar da ya gansu sai ya kuka don tsoron kada su kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahu ar-rasul, sai manzon Allah ya ce masa la tahzan, kada ka razana, inna Allah ma'ana, domin Allah yana tare da mu. Fa a'ma Allahu absaral mushrikina, sai Allah ya liƙe idanun mushrikai, wa raja'u kha'ibina, suka koma a kaskantattu, ba su ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ana gane da kyau ko? Wannan yana daga cikin wuraren da 'yan Shi'a suke sukan Abubakar. Kun san su ƙoƙarin su duk wani abu na aibi na sahabbai su hiddo su yada. Suka ce Abubakar matsoraci ne. Wai dan me yasa da matsoraci ne? Dan lokacin da ya ga wannan Ƙurayshawan ya ji tsoro. Ana gane da kyau ko? To don suka tashi maida musu raddi suka ce musu ai in dalilin wannan ne za ku cewa Abubakar matsoraci ne, to ai annabawa da yawa za ku ce musu matsorata ne. Domin da Allah ya tashi ba da labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya ce wa alqi asaka falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannu walla mudbiran. Kafa minici ban baki ba, sai ya juya baya kuma wayowa bai ba. Ana gane da kyau ko? Dan saboda tsoro da yi. To shi ganin shi ma ne ba ma miye ba. To ina ga wanda shi saran shi akai, kuma Allah ɗaya sa adadin saran da aka mishi. Amma kuma wannan bai kasance abin aibi gare shi ba, dan ɗabi'a ce ta ɗan adam.
Yana tsoron abin da ke cutarwa. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. As'ila, tambayoyi. Madha amilat quraishun sabaha tilka laila? Me quraishawa suka yi a sahiyar wannan daren da suka waye gari ba manzon Allah? Hal arsalu ahadan lil bahthi anhu? Har sun tura wani dan neman sa? Eh. Madha ayyanu ja'izatan lidhalika? Me suka ba da tukuici? Ha, raƙumi 100 ko V8 100. Ila aina wasalu fil bahthi anhu? Har ina suka kai wajen neman sa? Har inda suka ɓoye ko? Man alladhi ra'ahum min al-ghar? Waye tsinkaye su daga cikin kogon? Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Al-khulasa, takaitawa. Wa fi sabahi, asahiya na wannan daren, talabathuma Quraish, Quraishawa sun neme su, manzo Allah da Abubakar. Wa wasalu ila al-ghari, kuma har ma sun kai inda suka ɓoye na wajen nan kogon. Walakinnahum lam yahtadu ilayhima, sai dai busu gansu ba. Wa ra'ahum Abubakarin, Abubakar ya gansu, fa baka, sai ya kuka dan tsoro. Thumma ja'alu mi'ata naqatin ja'izatan, sannan suka sanya taguwa 100 dan tukuici, liman yadulluhum alaihi, ga wanda duk ya nuna musu shi. Darasin da za mu ɗauka a nan shine, idan Allah ya so ka, to kowa ma ya ƙi ka. Idan Allah ya tarwa ma gumbar ka nono, ba za ka taɓa shanta da ɗaci ba. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Khurujun nabi sallallahu alaihi wasallam min al-ghar. Fitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga kogo. Kenan mu nemi yardan Allah, kada mu nemi yardan kowa. Domin shine wanda in ya yarda da mu, to ko kowa ya ƙi mu, wannan ba zai taɓa ni ba, ba zai taɓa cutar da mu ba. Khurujun nabi sallallahu alaihi wasallam min al-ghar. Fitar manzon Allah daga kogo. Ba'da an inqata al-bahth 'an ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Bayan neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya katse, ma'ana bayan an yi ta nema har an gaji, kwana 3 jere da juna ba an yi ta nema ko sawu ba a samu ba. To a wannan lokacin sai neman ya rage, shine ma'anar inqata al-bahth. Kenan lokacin da neman manzon Allah ya rage ko ya katse, kharaja ma'a sahibihi, ya huta da shi da abokinsa. Wa qad aqama fil ghari thalatha layali, bayan sun yi kwana 3 a cikin dare. Idan aka ce thalathu layalin a larabci, ana nuhin kwana 3, ba wai dare 3 ake nuhi ba. Wannan akwai abin da ake ce ma itlaqul juz'i wa iradatul am, ma'ana a gai yankin abu amma a gaba ɗaya ake nufi, ko kuma min babi dhikri shay'i bi ahammi ma fihi, kamar abu ne abin da ya shi muhimmanci sai a gai a ciki. Misali, idan mutum ya zo aka ce to kowa ya turo ɗan aiki ya zo ya amsa mishi abu. Idan ka zo sai ka ce to ni gani na zo da kaina, kanka kawai ya zo? A? Gani na zo da kaina, kan kawai ya zo, gangar jiki na baya. Me yasa ka ce kai? Dan shine komi ko? Dan shine mafi muhimmanci a cikin jikin mutum. Shine min babu dhikri shay'i bi ahammi ma fihi. To shi ma a cikin ini abu mafi muhimmanci shine dare. To shi yasa sai ana cewa thalathu layali, dare rai guda 3. Na'am. Wa kana Abdullahi bin Abi Bakr ya'tihi ma fil masa'i. Kuma lokacin da suke a cikin wannan kogon, Abdullahi dan Abubakar ya kasance yana zo musu fil masa'i da marece, wa yukhbiruhuma bi akhbari Quraish, sai ya riƙa ba su labarin Quraishawa. Kun ji ajan sekire ko? Ana gane da kyau ko? A tarihi a cikin sira, idan kana karatun sira zaka ga abubuwa da yawa da ake su a wannan zamani. Da musulmai sun tsaya sun karanci tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ba su buƙatar wasu karatuttuka na turawa. Kaji ajan sekire. To za mu zo, idan muka zo a wajen bayanin ya ƙoƙoƙa yaƙi yaƙi da aka yi, za ka ji duk wani yaƙi sai ka samu akwai wani ajan sekire. Ana gane da kyau ko? Wannan shi ne kenan. Wa kanat ukhtuhu Asma'u ta'tihima bit-ta'am.
Ita kuma ‘yar uwarsa Asma'u ta kasance tana zo musu da abinci khifyatan ko khufiyatan, a ɓoye tana kawo musu abinci, khawfan min Quraish, dan saboda tsoron Qurayshawa. Ana gane da kyau ko? Walamma ja'ahum ad-dalil, lokacin da mai nuna musu hanya ya zo, bin rahilataini, da wannan taguwar guda biyu, fi sabahil yawmi thalith, a sahiyar ini na uku, rakiba sun tahi, sun hau, wasara suka yi tahiya, qasidin Madina, suna masu nuhatar Madina. Walaqad lahiqa bihim fi tariqi, kuma ya haɗu da su akan hanya Suraka, wani mutum da ake ce ma Suraka, wa arada an yaqtula ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kuma ya so ya kashe manzon Allah, fa fashila, sai haƙarsa bata cimma ruwa ba, yayi hasara, ma'ana ya kasa wannan kin. Wannan shi ma labarin Suraka kin akwai mamaki sosai a cikinsa. Ana gane da kyau ko? Dan shi in akwai wanda ya samu damar ya tona ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam asiri har a kama shi, babu kamar Suraka. Shi da ya huto neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwanaki yayi bai tsaya ba. Sauran sun koma gida, amma shi bai mai da kubensa, bai mai da takobinsa a kube ba. Tahiya ya ta yi har sai da koyi tsinkaye su, ya kusa ya cin musu, sai dokin nashi ya yi me yake da suna, ya tuntsule da shi. Ana gane da kyau ko? Ma'ana sai ya tahi ya cin musu, ya kusa gare su, sai dokin nashi kawai ya juye da shi, kogo ya juye da mujiya. Sai gashi yanzu maimakon da shi a saman doki, yanzu doki a saman shi. Ka san ko akwai matsala ko? Kuma dan ƙarfin hali ya tada wannan dokin ya ƙara tahiya, shi dai yana ta kallon raƙumin nan guda 100, sai ya kusa kai har sai da ya so uku, na ukun ma ya kai shi ƙura ce ta turmuƙe da shi. Ana gane da kyau ko? Kamin ƙurar ta tahi, su manzo Allah sun masa fintinkau. To da yake daman shi barde ne, an san barde ko? Su ne suke gwannai a wajen sukuwar doki. Ya cin musu. A wannan lokacin ƙura ta tahi ta tashi, sai ce al'aman al'aman, da aminci na zo yanzu, da aminci na zo yanzu. Sai ƙura ta tsaya, su manzo Allah suka tsaya, sai ya zo. Ana gane da kyau ko? A wannan lokacin yana tsayawa ya ce ashhadu annaka la rasulullah, kai ni na shaida kai manzon Allah ne. Dan abun mamakin da na gani, ba wanda yake iya wannan in ba wanda Allah yake ba kariya ta musamman ba. Ya ga kulkuwar daka. Allah gane da kyau ko? Ya musulunta. Bayan ya musulunta sai ya tambayi manzon Allah ya ce yanzu wace irin gudunmuwa kuke so in baku, dan ni yanzu na ma zamanto daga cikin masu baka kariya. Sai manzon Allah ya ce masa to na san har yanzu akwai waɗanda su ma irinka ba su mai da takobinsu a kube ba, suna ta neman yadda za su abin ga. Yanzu ka je ka koma zuwa Maka, duk wanda ka gamu da shi akan hanya ka ce mishi yanzu daga hanyar nan nake, na isar muku, ba sai kun je ba, tunda na je ban cimma buƙata ba, kenan kuma ko kun je aikin banza ne, ku koma. Manzo Allah bai ce mishi ba dai ya ce bai gansu ba, yayi musu dabara dan su me, dan su koma. Dukkanin wannan manzo Allah fa al-akhdhu bil asbab ne yake. Manzo Allah ya san da ba za su cin masa ba, amma dan ya koya mana riko da me, riko da sababi. Ana gane da kyau ko? Kada kai kundun bala ka ce ai abin da ake yi, ai muna tare da Allah, kun baka kama sababi ba. Ana gane da kyau ko? To haka aka yi. Suraka duk in ya koma, duk wanda suke sai ce kad kufitu, kad ma yusamu, kad kufitum bima hahuna, haka yake cewa kad kufitum bima hahuna, ai abin da ke wannan hanyar an isan muku, domin daga can nake, kenan ba sai kun zo ba tunda kun ga ban samu buƙata. Haka ko suka yi suna komawa. Suraka daga baya da kanshi yake cewa asbahtu aduwan lahu wa amsaitu muhibban lahu sallallahu alaihi wasallam. Yace da sahi kamin a yau kin nan, da sahi da na tashi da kiyayyarsa na tashi, amma yanzu a marece na koma masoyinsa sallallahu alaihi wasallam. Shine ake cewa Idza ahbabta, a me yake da suna? Wannan baitin kwanaki na kawo shi. Wa kun ma'danan lil khair wasfah anil adha fa innaka ra'in ma amilta wa sami'u. Wa in ahbabta fahbib hubban muqariban fa innaka la tadri mata al hubbu nazi'u. Idan zaka so mutum ka so sa tsaka-tsakiya, kaka wuce kuna da iri. Wa abghid idza abghadta bughdan muqariban fa innaka la tadri mata anta raji'u. In zaka ki mutum to ka so sa tsaka-tsakiya, dan baka san lokacin da soyayya sa za ta mi ba, za ta shigo ka, za ta komo maka. Ana gane da ke ko? Wannan shine kenan. Sai ayi kumiya. A taƙaice dai wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi. As'ila, tambayoyi. Kam aqama ar-rasulu wa sahibuhu fil ghari? Kwana nawa manzon Allah yayi a cikin kogo? Uku ko? Man kana ya'tihi ma bil akhbari? Waye riƙa zo musu da labarai? To kun gani? Yawwa, Abdullahi bin Abi Bakar. Man kana ya'tihi ma bit ta'ami? Waye riƙa zo musu da abinci? Asma binti man? Abubakar ya kwashe komi. Matasara ila Madina, yaushe ne suka je zuwa Madina? Yawwa, bayan wanda aka ba taguwun ne ya zo ko? Man lahiqa bihi ma fi tariq, wa ya haɗu da su a hanya? Suraqatu bin Nawfal. Ana gane da kyau ko? In kana da ɗaka kana iya sami shi Suraqa, don masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Al-khulasa, takaitawa. Kharaja min al-ghari ba'da thalath layali, sun hita daga kogo bayan kwana uku. Wa kana alu baiti Abi Bakr, wa kana alu Abi Bakr, kuma iyallan Abubakar sun kasance ya guduna alaihima bit ta'ami wal akhbar, suna yi musu sammako da abinci da kuma labarai. Sun masara ma'a dalili, sannan suka je tare da mai nuna hanya. Wa kharaja fi ithrihima Suraqatu ibn Malik, sai ya huta kuma a wajen neman su. Suraqa bin Malik ne ko? Bin Malik ne yake nan. Na'am, na'am, bin Malik ne ba Naufal ba. Fa'ada, akwai wanda nake tunani shine bin Naufal. Fa'ada khaiban, sai suka komo a kaskantattu. Fa'ada khaiban, sai ya komo bai cimma buƙatarsa ba. Ana gane da kyau ko? Na'am. Abin da yasa ya ce nan khaiban, bai cimma buƙatarsa ba, dan shi a cikin tarihin bai kawo cewa Suraka ya mi ba, ya musulunta. Amma in muka je wanda aka ce ya musulunta, shi ba za a ce mana ya kuma khaiban ba ko? A ghaniman, ai ya ci riba. Ai shi wannan neman yayi alkhairi a gare sa. Ana gane da kyau ko? Dan da bai je nema ma da bai san darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kenan. Na'am. Darasin da za mu ɗauka a cikin wannan gabar shine akwai darussa masu yawa, amma darasin da na so in kawo wanda yake nadir shine wannan yana nuna muna daurun nisa'i fi siratin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Gudunmuwar mata a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na shirya muhadara akan wannan da yardan Allah, a nuna ma mata su ma suna da gudunmuwa da za su ba musulunci. A tarihin sun ba da gudunmuwa, domin da muka gani waye riƙa zo musu da abinci? Ana rayuwa babu abinci? Wane mutum? Ai yunwa ba a yi mata lahaula. Ana gani da kyau ko? Karin magana ne na Hausawa, yunwa ba a miki lahaula, lahaula wala quwwatu ba ta shi. Sai an mi, sai an ci. Kenan ba dai la haula wala quwwatun ta ishe ka ba, a'a, sai dai dalilin la haula wala quwwatun abincin ya zo, amma dai la haula kin nan da ita kadai ba ta isa. Shine ma'anan yunwa ba a miki la haula. A cikin littafin da muke yi na karin magana, hikimar magana a cikin karin magana, akwai babi na musamman da muka sa ƙoshi da yunwa. Duk karin magana da yake bayani akan ƙoshi da yunwa mun kawo shi a ciki. Na'am. An-nuzulu bi Quba'in. Wannan darasin zai muna bayanin sabkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Quba. Awwalu masjidin buniya fil Islam, da bayanin masallaci na farko da aka gina a musulunci. Wasala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam Quba fil yawm ath-thani min Rabi'il awwal. Manzon Allah ya isa a Quba A athani min Rabi'ul Awwal, 2 ga watan Rabi'ul Awwal, al-muwafiqu 30 min September, wanda ya daidai ga 30 ga watan September sana 622. Ana gane ki ko? Shekara ta 622 miladiya. 622 miladiya. Yanzu a haka ne ko? Miladiya, aihuwar Annabi Isa. Yanzu muna 2000 combien? 2026. To lokacin da aka yi wannan, ba ma zancen mil ba ake yi, a'a, zancen sa ake yi, sisan zande. Kenan tun daga nan ma zaka iya hudda, zaka iya sanin adadin shekarun da suke tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa. Ana gane da kyau ko? Lokacin da aka yi wannan, manzon Allah na shekara 53 aka yi wannan. Ana gane da kyau ko? Da aka yi wannan, manzon Allah da shekara 53, a matsayin annabi yana goma sha nawa? 13. A taƙaice za ka iya cewa tsakanin annabicin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aihuwar Annabi Isa tsakanin su shekara 600. 600 za ka iya cewa. Ana ga an gama da aihuwarsa za ka iya cewa kuma 500 da wani abu. Wannan shi ne kenan. Ba da an maka kenan, kun ga ba a ma kai shekara 1000 ba. Shi yasa tun kahin manzon Allah ya zo akwai dalilai barkatai a cikin littafin, lokacin littafansu ba a canza su ba. Lokacin zakon manzon Allah littattafansu ba a canza su ba. Gashi nan suna karantawa a cikin littafansu. Annabi Isa ya ce musu akwai annabin ƙarshe da zai zo. Na wanda suke bibiyar tafsirin mu za su ji irin wannan bayanan. Ba'da an makasa 13 sana, bayan manzon Allah ya yi shekara 13, mudayyiqan alaihi fi Makka, ana kuntata masa a Makka, mamnu'an min al-hijrati min al-jahr bid-da'wa, ana hana masa hito a hili ya bayyana da'awarsa. Wa qad aqama bi Quba'in 22 laylatan, kuma ya zamna a Quba kwana 12, baina ashabihi min al-muhajirin, a tsakanin sahabbansa na Madina wal masu hijira na Makka, wal ansari, da mutanen Madina, aminan, suna a cikin aminci, mutma'innan, kuma suna a natse. Ma'ana kahin manzon Allah ya isa a Madina, ya tsaya a wani gari da ake cewa Quba, wani ƙauye ne da yake kamin a kai Madina. Manzon Allah ya tsaya a nan yayi kwana nawa? 12, kwana 22. Wa qad bana fi tilka muddati masjid Quba'i, kun manzon Allah a wannan lokacin ya gina masallacinsa na Quba. Wasafahu Allah bi annahu masjidun ussisa ala taqwa, masallacin da Allah ya wasafta, ya siffanta da cewa masallaci ne da aka siffanta sa da takawa, da aka gina sa akan takawa. As'ila, tambayoyi: mata wasala rasulu Quba'an? Yaushe ne manzon Allah ya isa a Quba? Yawwa, ga can, 2 ga watan Rabiul Awwal. Kam sanatan aqama bi Makka? Shekara nawa manzon Allah ya yi a Makka a matsayin annabi? 13. Kam lailatan makatha bi Quba'i? Kwana nawa yayi a Quba? 22. Madha amila fi tilka mudda? Me manzon Allah yayi a cikin kwana 22 kinan da yayi a Quba? Ya gina masallaci. Al-khulasa, takaitawa. Fi ithnain min Rabi'il Awwal, a 2 ga watan Rabi'ul Awwal, wasala Quba a aminina, su manzon Allah sun iso a Quba a cikin aminci. Wa aqama fiha 22 laila, sun yi kwana 12. Bana Nabi sallallahu alaihi wasallam fi athna'iha masjid Quba'in, a wannan lokacin manzon Allah ya gina masallacin sa na Quba, masjidun ussisa ala taqwa, masallacin da Allah ya ce shine wanda aka gina akan taqwa. Hikimar da ta sa manzon Allah ya tsaya a Quba kamin ya isa Madina shine akwai wasu wanda suka yi hijira ba su iso ba. Bayan wannan kuma akwai Ali bai iso ba, da manzon Allah ya bari ya raba amanar da ya bari a wurinsa. To manzon Allah yana so ne ya shiga a cikin Madina tare da gaba ɗayan sahabbansa wanda suka yi hijira. To sai ya tsaya a Quba wanda yake bakin boda ne. Idan suka taru gaba ɗaya sai a taru a shigo gaba ɗaya a yina a Madina.
Darasin da za mu samu a nan shine, uwa masu girma, daurul masjidi fil mujtama'il Islami, matsayin musulunci a cikin jama'ar musulmi. Ka ji wa zakuwar da manzon Allah ya ba da niyyar zama ba, ‘yan kwanaki ne kaɗan da zai yi, amma sai da ya gina me? Ya gina masallaci. Don a nuna muna in dai musulmi na zama a wuri, to bai dace a ce babu mai ba, babu masallaci. Wani mai hikima yake cewa wa masajidul Islami khairu madarisin qad ashraqat fiha masabihul huda wa min al masajid al islam rabba nur rabba jilahu wa bihi ihtama mimman tamarrada wa atada. Ma'ana masallatai a musulunci matsayinsu matsayi ne na makarantu, a cikinsu ake tarbiyyar mutane, kuma a cikin masallatai ne ake shirye yadda ya kamata a kare kai daga sharrin wa, daga sharrin makiya. Yanzu ba a masallaci ake ba ko? A wani wuri ake can da aka hudda da wanda bai da ma alaka da ambaton Allah. To amma a lokacin masallaci, ana gane da kyau ko? A cikinsa ne ake wannan. Wa min al-masajid sha'a nuru Muhammadin wa bihi tama mimman tamarrada wa atada. A masallaci ne hasken Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake hitowa yana yaɗuwa a cikin al'umma. Ɗan uwa masu girma, wannan yana nuna muhimmancin masallaci a cikin mi, ko musamman wannan masallacin na Quba. Shi yasa idan mutum ya je a Makka, yana daga cikin sunna idan ka je Madina ka kai ziyara a wannan masallacin. Manzo Allah ya kasance yana ziyaran wannan masallacin a kowace rana ta Asabar. Shak Samedi manzo Allah na zuwa masallacin yayi raka'a biyu, yayi sallar walha, sai ya komo. Ana kenan sunna ce mutum ya je Madina ya ziyarci wannan masallaci. Wannan masallaci yana tarihi sosai. Yana daga cikin tarihinsa, a lokacin munafukai sun so a ba su jagorancin masallacin, sai aka hana musu. Ana gane da kyau ko? Sai suka koma a gehe suka gina nasu masallaci. Da suka gina nasu masallacin da niyyar su raba kan musulmai, sai suka gayyaci manzon Allah ya zo masallacin Quba, da masallacin su suka gina, ya musu sallah dan ya sa musu albarka. To manzon Allah shi bai san niyoyi ba, bai san abin da ke cikin zukata ba, sai ya ji da niyyar musu sallah. Sai Allah ya bashi labari: la taqum fihi abada, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin khairun an taquma fihi. Kakkaje can, in ma ka je Quba to ka je masallacin nan da aka fara ginawa na farko, masallacin da aka hana musu limanci. Ai 'yan magana sun ce masallacin kura ba a ba karnai limanci. Wane mutum? Ana gane da kyau ko? To suka gina nasu, manzo Allah ya ki zuwa, da ƙarshe masallacin ya rogaje. Alwusul ila almadina, darasi na ƙarshe. Mun ja lokaci ko? To mu ida shi ko da sauri ne, ko a tsaya haka? Ha? Na. Bari mu gani wajen aristrima. Eh, to muna iya mu ida shi da sauri sauri sai mu liƙe. Alwusul ila almadina, isa zuwa Madina. Awwalu jum'atin fil islam, juma'a ta farko da aka yi a musulunci. Awwalu khutbatin fil islam, huɗuba ta farko da aka yi a musulunci. Lamma kharaja ar-rasul sallallahu alaihi wasallam min Quba qasid lil Madina, lokacin da manzon Allah ya huta a Quba yana tunkarar Madina, ahatat bihil ansaru, mutanen Madina sun kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hum mutakalliduna suyufahum, suna rataye da takubbansu, farihina, suna masu murna, mustabshirina, suna masu bushara. Kahin manzon Allah sai da suka tarbi manzon Allah a Quba da takubbansu suka kewaye sa, suka shigo da shi a Madina. Abin da yasa suka yi wannan, domin a Madina ma akwai maƙiya, akwai Yahudawa, akwai munafukai. Ana gane da kyau ko? To shi yasa suka shiga da manzon Allah a cikin tsaro. Wa kad adrakathu aljum'atu fi tariqi, kuma juma'a ta riski manzon Allah a cikin akan hanya. Fa sallaha biman ma'ahu min almuslimina, sai manzon Allah ya sallaci wannan juma'a ga wanda yake tare da shi na musulmai. Wa hadhihi awwal juma'atin, wannan kuma ita ce juma'a ta farko. Wa khutubatuha awwal khutbatin fil islam, kuma hudubar ta ita ce huduba ta farko a musulunci. Kun ga a Makka ba a farlanta mi ba sallar juma'a, Sai da aka zo inda aka samu aminci, nuna cewa inda ke da aminci na ake mi, na ake juma'a. Amma can da yake babu aminci ba a fallanta ba. Wanda yake nuna a hikimar musulunci ta bin mataki-mataki a wajen shar'anta mi dokoki. Wa kad kharaja bi mulaqatihi ahlul Madina, kuma sun huta a wajen tarbensa mutanen Madina, wa ma'ahumun nisa'u was-sibyan, tare da su akwai mata da yara ƙanana, walwala'idu da bayu, ya kunna suna waƙe suna cewa
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
Ana gane da ko? Wannan shi ne waƙen da suke. Akwai malaman da a ci gaba kuma. Na'am, jayyid. Muna da wani proje na yin waƙe na musulunci, amma ba yanzu ba. Allah gane da ke ko? Akwai wanda suka ba da shawarar shi, amma insha Allah za mu yi shi. Wannan waƙen magana mafi inganci ya tabbata. Ana gane da kyau, akwai masu kore shi, akwai masu kore cewa wai aya za a yi manzo Allah za a tarbe da waƙe. To waye ce muku irin waƙen da ake yi ne a can? A nan irin wanda kuka saba. Abin da yake magana mafi inganci, wannan waƙen ya tabbata. Littafai da yawa na sira sun tabbatar da shi. Ma'anan wannan baitin shine tala al-badru alaina min thaniyatil wada'i. Al-badr a larabci shine wata idan yayi tsakiya, ma'ana idan ya zo kwana 13, 14, 15, lokacin da yake kowanne haske kuma lokacin da yake cika, domin idan ya cika kuma zai koma ya riƙa mi ragewa. To lokacin da ya cika shi ake ce ma albadr. Shi ne suke ce ma wata mai cikakken haske ya ɓullo muna min saniyatil wada'i, daga hanyar saniyatul wada. Nuhin suwa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Shine watar da suke siffantawa don saboda haske da ya zo musu da shi. Hanyar da ya ɓullo ce ita ce suke siffantawa. Wajaba shukru alaina, ai ya zama dole a gare mu mu yi ma Allah godiya, ya zama dole a gare mu mu yi godiya bayan a can su bakin ciki suke ko da yana cikin su. To ga inda ya zo su kuma ganin suke dole ma su yi ne su yi godiya. Ma da alillahi da'i, ai talama hunaka da'in ila Allah, tunda dai ga mai kiran mu zuwa ga Allah ya zo muna, idan dole mu yi ma Allah ne, mu yi ma Allah godiya. Malam ya zo mu ma Allah godiya. Ana gane da kyau? Ma'ana kamar ina ba da misali a nan, masu wa'azi sun zo anguwarku, godiya ya kamata kuma Allah. Wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i. Amma to wasu da an ce za a aza wa'azi a anguwa, to a lokacin su za su bar anguwar sai an kare wa'azi, za su ce ana damun su. Amma in wasu na biki sun aza kaɗe kaɗe da raye ne masu cewa an dame su. Ayyuhal mab'uthu fina, ya kai wanda aka turo a cikin mu, waye? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ji'ita bil amri al muta'i, ka zo da al'amari wanda yake na yi ma biyayya, ma'ana ka zo da abin da ya kamata a ce kowa yayi biyayya akan shi. As'ilatun: man ahata bir rasul hina khurujihi min Quba'i? Waye kewaye manzon Allah lokacin da ya fito daga Quba? Aina adrakatuhu al-jumu'a? Ina jumu'a ta isko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Akan hanya ko? Hal salla qablaha jumu'atan? Kamin wannan juma'ar ya taɓa yin wata? A'a. Man kharaja li mulaqatihi, suwa suka hita dan tarbensa? Mata da yara da ƙanana, ƙwansu da ƙwarƙwatarsu. Al-khulasa, taƙaitawa. Wa kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam minha wa hawlahu al-ansar wal muhajira. Sun hita, manzo Allah ya huta daga Quba, suna kewaye da shi mutanen Madina da mutanen Makka. Qasidan al-Madina, suka tinkari Madina. Wa sallal jumu'a, manzo Allah ya sallaci jumu'a, wa khataba fi tariqi, yayi huduba akan hanya. Wastaqbalahu al-ansaru istiqbalan aziman, ko mutanen Madina sun tarbe sa tarbo mai girma. Darasin da za mu ɗoka a nan shine al-islamu a'zamu ni'matin. Musulunci shine ni'ima mafi girma. Shi yasa Mutanen Madina da suka san ni'ima ta musulunci suka ce wajaba shukuru alaina, ya zama dole mu yi ma Allah ne godiya akan ni'imar da ya muna. Ni'ima mafi girma ita ce ni'imar me? Allah ma haka ya kira musulunci, ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na cika muku ni'imata ta musulunci. Idza abqatid dunya 'ala al-mar'i dinihi fama fatahu minha falaysa bida'iri. In har duniya ta barka da ni'ima ta musulunci, to duk ni'imar da ka rasa to ba komai bace, ka samu komai. Wannan shine kenan. Allah ka dawo da mu akan ni'ima ta musulunci. Inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.